Kulle, ki sani Allah yana nan.
Tabbas ɗan adam kowa da irin baiwar da Allah ya masa, haka zalika tunanin da kowa yake zo masa akai yana da bambancin da irin kowanne yanda yake wanzuwa da shi.
Wallahi ba za ki zauna a gidan nan ba, buddin ba za ki iya tsina mana komai ba. Ubanki ya kasa ba mu ci da sha, shi yasa na kashe auren na fito daga gidansa. Tun kina karama nake wahala da ke, amma ga cikin girma sai ka ce mujiya.
Ni fa yarki ce ta cikin ki, amma sai ki rinka nuna min kiyayya kaman ba jinin ki ba.
Me amfanin jinin da bashi da mamora?
Da Allah kaga dai a zahirin gaskiya ni yanzu kamar sirikin ku ne, tunda kuɗi na za a kai wa Fa'iza.
To fa, wace irin matsala kenan?
Da Allah ina so ka gaya wa baba da Allah ya daina sai da wannan kayan laifin a cikin gida.
Tun kafin ka fara soyayya da Fa'iza, baba yake wannan sana'ar, kuma a haka za ka kawo kuɗinta.
Munafuncin da kuke shiryawa kenan? To gashi Allah ya tona muku asiri.
Yi wa juna kara imu imu Hausawa shi yasa muke haifar da abubuwan da muke kasa gyara su.
Ina ruwan biri da gada, kuma kazalika ina ruwan gadar da birin. Masu iya magana na cewa tabbas mai haƙuri shi kaɗai kan dafa romansa na dutse har ya shanye, babu dili kuma babu dabara a cikinsa.
Yanzu a ce tun ƙarfe 9 na dare kike bacci har yanzu ƙarfe 12 na rana, baki san gari ya waye ba ne.
Gaskiya Hafsa kina da matsala. To yanzu da kika zo kika faɗa me yake so in miki?
Kai, in ni ne wacce yarinya in ba sai na taɓa lafiyar ta wa'adda da ba situwa a kai.
Mashiryin shirin Umar Isa Butkot, labari tsarawa da kuma bada umarni Abdulaziz Sani Madakin Gini.
Kai kuma cikin gida ka shigo?
To me yasa ba zan shigo ba? Nayi sallama, nayi sallama, nayi sallama shiru.
Amma dai ka san baba baya so a shigo cikin gida ko?
To dama ya zai so a shigo yana tunda yana aikata aikin shi gaskiya.
Na sani, duk da kai ɗa ne a gidan nan, kuma ka san baba baya so kuma ka shigo. Idan ya zo ya ganka zuciyarsa ba za ta yi daɗi ba. Dan Allah ka fita Salman, mayafi kawai zan ɗauko na.
Shirin zai dinga zo muku duk ranar Juma'a misalin ƙarfe 8 na dare.
A'a mai gida, ka fito?
Na fito. Ina breakfast din zan fita.
Wallahi mai gida yau na tashi ba na jin daɗi. Shi yasa wallahi ni ban yi komi ba. Ka gani nan a zaune tun ɗazu.
Haba Zainab, ni saboda Allah kamar ni na fita in je ina zama guraren da basu dace ba. Kin san fa yanayin gurin namu ba kasafai ake samun irin abin da raina yake so ba. Me yasa zaki yi haka?
Ban gane ba. Ce maka ne ba ni da lafiya. Rashin lafiyan nan fa tana kan kowa fa mai gida. Ka je kai ka samu wani teburin mai shayi ka sha shayi, bai ishe ka ba fi sabilillahi. A'a.
Gaskiya ba na son irin wannan. Karki kuma yi min irin wannan gaskiya.
Ka cika mita da ka san tsoho mai shekara 95 haka kake. Na ce maka ba ni da lafiya, ba zan iya yin girkin nan ba Alhaji.
Amma gaskiya baki kyauta min ba.
Eh dama ai haka kullum kake faɗa, ban kyauta ba to. A je a samu wanda take yi din.
Shikenan.
Mutum bai da lafiya ba za a bar shi ba fi sabilillahi.
Matar aure kin zama.
An ce maka ne yar aiki ce da ka auro ni.
Ki sani Allah.
To ba za a dafa abincin ba.
Oh, I thought ma ni ka fita ne.
Na je na ji sallama da wani makwacinmu ne ya zo yi mun sai mun barka. Kuma da muka fita sai na ga lokacin sallah yayi, sai muka ƙarasa da shi muka je muka sallah azhar.
Na ce ba? Dama ka gani. Wallahi waɗannan kuɗin gudunmawa ne wai su gwaggo ɗazu da suka zo shine sai suka bani. Sai na ce gashi idan akwai wani abun da ya kamata a yi da su sai a yi.
To amma na ga jiya ma kin ban 200,000 na gudunmuwar bikinki. Kuma suna cikin bedroom ba abin da na da su.
To ni Alhaji ina ijiye kuɗi babu wani abun da zan yi da shi.
To ki samu da za a yi? Abin da nake so da ke, gobe idan Allah ya kai mu, ki je kasuwa, ki je gurin yan gwal ki sai ko da zobe ne na gwal ki dinga saka a hannunki.
Alhaji ai haka?
Haka za a yi.
To shi kenan, Allah ya kai mu.
Gaskiya Habiba, na yi matuƙar murna a rayuwa da samun ki. Gaskiya. Wato samun matar da take kulawa da ni da duk wani motsi na, gaskiya da a ce maza za su sami irinki, gaskiya da san huta. Amma ni kan yanzu gaskiya alhamdulillah, Allah ya rata da ni irin matar da nake so a rayuwata. Allah ya miki albarka.
Amin.
Ba za ka safi ɗaki ki aje.
Alhaji. Alhaji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji, wayata ta faɗi.
Na ga wayar ai.
Babbar da ka siyo jiya Alhaji. In wannan ce ai ba zan damu ba.
Yanzu saboda Allah Zainab, me ya kai ki shiga ban ɗaki da waya har ta faɗa a masai?
Wai Alhaji, kiɗa nake jin gaya maka. Kawai sai naje ta sululub a cikin toilet. Dan Allah dan annabi ga ta can tana kiɗa, dan Allah ka je ka nemo mun masu cirewa.
Ke ba kika kasa da kowa balle ni?
Wallahi har kiɗa take. To ka je ka kira mun masu wannan mana su zo su cire min ita. Ni wallahi sim ɗin kawai nake buƙata.
In sa kuɗi naira 150,000 in sai miki waya shekaran jiya, amma ki cillata a masai.
Alhaji, kai ana maganan ka aje a ciro mu waya kana maganan 150,000. Menene ta 150,000 a gurin ka? Daga nan ma in ka je ka zaka je ka kira mai gyaran, dan Allah ya taho min da ka taho min da sabuwar waya. Kawai in aka cire sai in cire sim ina sai in saka a cikin wancan in yi caji. Shikenan fa.
Na to miki da sabuwar waya. To kaza ce kin cinye kike buƙatar daɗi in je in daɗo miki sai ka ce kaza?
To kaji nawa ne a cikin firij? Nace maka waya nake buƙata.
Da Allah ki sani.
Dan Allah dan Annabi Alhaji ka je ka kira shi. Dan Allah ka tashi Alhaji.
Bari zan kirawo mi.
Ka ce ya taho min da waya Alhaji. Haba dan Allah Alhaji, dan Allah dan Annabi ka ce ya haɗo da waya na Alhaji.
Kana ina ne? Oke, kana kanti? Eh, irin wayar Zainab ɗin nan ta jiya. Oke, sai ta 250,000. To, shikenan.
Alhaji. Sannu, bismillah.
Ke, ni ƙara kalla har ma dare zai ma fara yi ba uku da ta yi.
Alhaji, na ce ba? Wallahi na manta ban gaya maka ba. Ina ƙawan nan tawa mai cikin nan.
Ok, Halima.
Halima tabbas wallahi ta haihu. A'a, biyu ma ta samu.
Ya'ya biyu?
Wallahi kuwa.
A gaskiya abu tabarka ne. Wai.
Wallahi kuwa. Shine na ce ina so gobe in Allah ya kai mu a banni in je in yi mata barka.
Eh, a gaskiya ya kamata. Ina zuwa. A cikin lamarin nan.
A Alhaji, kada gudunmawa.
Wanda ke so da ke. Ga 30,000. Da abin da son bata ma ya fata. To amma kin san yara bata barin dami. Amma dai ga 30,000. Gobe ki je ki mata barka. Amma in kin ga mata kuɗin ne, to in kuma kin san kina ga zaki mata kayan na jarirai. To kin san ke dai kin san rubuta mata.
To shikenan Allah ya saka da alkhairi.
Ki je ki sake mata. Yawa, ki shirya gobe ki je.
Allah ya saka da alkhairi.
Yawwa. Idan na taso daga aiki gobe ƙarfe 5 zan biya ɗauko ki sai mu dawo gida.
Shikenan, Allah ya kai mu.
A ki ita ma ta zo ne take yi.
Gaskiya tana ƙoƙari ai.
Kenan gidan ma gaskiya sai ki wuni. Allah ya miki man gaisu ki mun barka. Barka kuwa.
Insha Allah za ta ji sosai sosai.
A galibin tana kirki, tana kirki ce Halima.
Gaskiya.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Zainab. Zainab.
A'a. Mai gida. Shaka dawo, sannu da zuwa.
Ina kika je na zo ban ganki ba, kuma na buga miki waya na kika ki ɗauka?
Wai na je?
Unguwa. To wa kika tambaya da kika je?
Kiranka ne a waya baka ɗauka ba, ni kuma gaskiya ina da wani abu mai muhimmanci a waje. Shi yasa na fita.
Yanzu saboda Allah Zainab, har akwai wani abu da ya fi ki bari in zo? Har akwai wani abu da yake da muhimmanci da ba za ki bari na zo ki gaya min ba? Ai da ki bari in na zo sai ki tambaye ni sai ki je.
Yanzu kana nufin sai ka zo in tambaye ka sannan in je, ko kuma sai ka zo idan na tambaye ka sannan washe garin in je anguwa ko?
To da kika tafi wa kika tambaya?
Cap, ai ko Alhaji abin da ba zai yi ba kenan wallahi.
Zainab, ni fa nake da iko da ke fa. A ƙasa na fa kike.
Ina da wa'ansu abubuwan da suke da muhimmanci a waje, ya kamata a ce na ji na yi su. Dan ba zan iya jiran ka ba sai ka dawo.
Zainab, kina tsoron Allah kuwa?
Ha, ni ko nake jin tsoron Allah Alhaji? Baka gani a fuskata ba? Eh? Kai ka cika mita wallahi. Ni zan je ya kwanta.
Matar aure ce ke, matar aure.
Salamu alaikum. Bismillah. Ah. Lafiya?
Ba.
Lafiya na ga ka.
Allah tallahi. Tunda aka bar aka kula daga gurin aikin nan. Wallahi tallahi ka baki ɗaya ba ni da zama gidan nan.
Ka gani ba na son dan Allah ka dinga damun kanka. Ba na so in cika ganin ka a cikin damuwa irin wannan.
To ba tallan duka tunani ba. Ba ina. Na miji da saba da fita. Saboda Allah ya kwana a gida, ya muna a gida.
Kaga to ina da wata shawara guda ɗaya.
To.
Ina kawo nan nawa da ya zo daga Abuja lokacin bikinmu? To ina tunanin zan yi mishi magana insha Allahu ba za a rasa wani abun yi da zai taimake mu da shi ba.
To.
Amma kafin nan ina zuwa.
Ya kuwa zaki kuwa da kin kyauta ko. Wa alaikum salam.
Gashi wannan.
Bismillah.
10,000 ne.
To.
Ka ce duk abin da ya kamata a yi, ka yi.
To madalla, na gode Habiba. Kuma ni kamata in baki.
To ai kai mijina ne, in na yi maka ai ban faɗi ba.
To gaskiya kin faɗi gaskiya Habiba. To madalla, na gode. Ubangiji Allah ya miki albarka.
To amin.
Na gode, na gode Habiba. Na gode.
Ƙawata, me yake faruwa ne? Ban ji labari ba.
Ai in gaya miki ƙawata, ai ni kam na tsince da ni akala. Wallahi duk wani abun da nake so a cikin gidan nan, duk abun da nake so in gaya miki a cikin gidan na same shi. Kuma in gaya miki idan na gaya masa magana, kafin in ce me, kiga yana rawan jiki, yana ƙoƙarin hattamawa.
Ƙawata, ko abin namu ne na mata kika masa?
Me? Ni? Ai wallahi in gaya miki ne ba abun da ne masa, ke bakin sani. Ai ina miki.
Haba Zainab, yanzu dan Allah dan Annabi kina matar aure amma kike ihu har waje?
Haba mai gida, ya za ka shigo mana gida ba sallama? Kawai ka shigo mana kana ta shouting fi sabilillahi.
To kin ga ihun naku ne fa yasa har kuka toshe kunnuwanku ba ku ji sallamar ba. Ba fa lalle ba dole, kin gane? Ni fa bana so ki dinga ɗebo min yayi mayayiman mutane a gida. Wataƙila ma ki je ki ɗebo min yan liƙen asirin, yan liƙen asiri su zo su gane min gida a zo a bani matsala.
Wani irin yame yame ƙawatawa? Da Allah mai gida ka shiga ciki ina zuwa, ba ka fara kenan kai. Shiga ciki.
Kin ga?
Shiga.
Kar ki kuma ɗauko min irin wayannan su zo su gane min sirrin gida fa.
To me za a gani a gidan nan naka? Dan Allah shiga ciki ina zuwa. Shiga ciki.
Wannan kuma kuwa
Ai ni ce kullun su. Ina shigowa zaki ji shi tsit.
Kai ga wata ki san kan tsiyar.
Ina zuwa. A'a.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, sannu da zuwa.
Yawwa yawwa Habiba. Allah.
Sannu da zuwa. Dan Allah mai gida ka gaya mai an sami aikin nan.
Ki kamo ruwa in sha, na gaji.
A'a dan Allah dan Allah ka taimaka ka gaya min kafin jin ka.
Sai ki ci da baka zuba ne Habiba. Sai ki ci da baka zuba ne. Ki je kamo ruwa in sha.
A'a dan Allah ka yi haƙuri, hankali ya ba zai kwanta ba in dai baka gaya min ba.
Na samu aiki.
Kai alhamdulillah na ji daɗi na samu rinka maka.
Na sauri kina na shayi kwana.
Zainab.
Me ya faru Alhaji, lafiya?
Ni ne na duba ban gansu ba.
Kuɗi? A ina kuma?
A cikin ɗaki mana, naira 500,000 ba.
500,000. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji ko manta kai dai?
Allah dai wasa kike yi ki wari.
A ina Alhaji, ina zan ga 500,000? Ni wallahi ko nairan ka biyar ban ka ni bal. Ka dudduba mana kai cikin. Gobe maka aje miliyan 5 maɗauka zan yi, ba ma 500,000 ba.
Ni fa ba na hito don in hira da kai ba. Kawai ka faɗi abin da ya kawo ka.
In ban da abinki, wa ya san rana inda za ta faɗi?
Yanzu yanzu na ka bar ƙofar gidan nan, idan ba haka ba zan maka ihun kwarto.
Asabe ni zaki yi ihun kwarto?
Farar Leda.
A'a, Sadiya yaushe aka sauka a gari?
Yanzu yanzu nan da rata a gari kenan.
To amma kuma na ga kina ta sauri hankalin ranki a ɓace.
Ba dole ka gani a fusace ba?
Hajiya Uwani, ya kuma za ki kulle gidan? Abokiyar zaman taki bata nan ne?
Kwarai kuwa.
Ashe cin amana ƙawarki kika yi.
Akan me zaka dinga shige wa mijina?
Gani ne yana wanke-wanke da kansa, na karɓa na taya shi abin da ya kamata keki.
Kowa ya tsaya iya matsayinsa, ba ma buƙatar wani taimako daga gurinki.
Ai kawai dan ni banza ne, amma da tuni ni zan zama mijin naki.
Ni ma fa 'yar zamanin nan ce, ba za ka iya raina min hankali ba.
Ai kawai ka tsaya ka more rayuwarka.
Farar Leda.
Zan je in fara gamawa da su tukunna in dawo ke, tunda gidanmu ɗaya da ke zan yi maganin ki ne tunda ke ce tsohuwar munafuka.
Ni za ki ba ajiyar jaka? Wallahi kuɗin ma zan iya gargala sun sa musu ashana, ƙyanta ashana in ƙone.
Sai na kashe ta!
Ke haba haba, me haka? Ya isa dan Allah. Yanzu zan sa DPO ya tafi ya daure ki.
Sai na bi gidajen unguwan nan gaba ɗaya na ƙona shi da wuta.
Kai, ka fi jira.
Kamfanin Intishar Multimedia suka ɗauki don kawo muku wannan shahararren fim mai suna Farar Leda. Mashirin shirin Rabiu Zakin, labari tsarawa Abdulaziz Sani Madakin Gini.
Ka tsuke bakinka, idan kuma ka ƙi wallahi zan biyo mata bayan gida.
Ni na gaji da wannan masifa.
350,000.
A wannan gunduma ta maka nuna min gidan 350,000.
To billahi allazi la ilaha illa hu kin taro maki.
To shikenan, ba komai, za ka yi bayani a police station.
Kai raka raka da shi, ka samun shi a
Farar Leda.